A'udhu billahi samil alim wal aqibatu lil muttaqin. Tambaya ce akan abin da ake nufi. An tambaya na akan menene izala. Izala ba wani abu ba ne sai dai mu ce annoba ce wadda ta sauko wa addinin musulunci. Annoba ce wadda ta sauko wa addinin musulunci. Amma ya za mu yi mu gane haka? Izala ta kasu kashi uku. Akwai wanda yana yin izala ne don neman duniya. Mafiya yawa malaman duniya suke nema. Akwai wanda yake yin izala yana ganin addini ne a cikinsa zalla. Akwai wanda kuma yake nan shi la shay'an, shi dai gashi nan ne kawai, abokanai ne su ja shi su yi nan da shi, su yi nan da shi a cikin izala. Amma babu wanda izala ta cuta kamar 'yan boko da mutumin da kuma ba shi da magabata wanda suke da hannu a kansa. Wannan izala ta yi illa a kansu. Wato inda abin yake, duk wanda ya san izala tun daga fitowar izala zuwa yanzu, musulunci ya daina ci gaba a Najeriya saboda an daina shiga musulunci. Ka buga ka auna ta wajen ƙasan Katsina ko Kano wanda suke tare da maguzawa, da ana karɓar musulunci amma yanzu ba a karɓa. Mu nan kamar Plateau misali, da ana karɓar musulunci amma yanzu ba a karɓa. Dalili saboda abin da izalan take nunawa al'umma na cikin gidan ma ba a yarda da shi ba, sai an yi sai wanda suka yarda shine musulmi. Saboda haka ba wanda yake zuwa ya shiga cikin izala, ba wanda yake zuwa ya shiga cikin addini. Sannan kuma duk wannan rikita-rikitan da yake faruwa na addini wanda ya zo musa ƙurbus sa'ati ne, amma Allah ya amfani da izala a ciki. Kaga ba girmama na gaba, kowa ya yarda. Sannan kuma yara ba su da albarka. Dalili, da duk 'ya'yan da aka haifa daga masallaci sallan asuba ake zarcewa gidan mai sunan, duk addu'an alhairi a yi don a kare yaron ya tashi cikin albarka. Yanzu uban ɗa ne shi ƙazami, uwar ƙazamiya, sai a ce wai shi ne zai yi wanda kuma yadda Allah ya yi suran ɗan adam da ya zo duniya. Kaga wanda ya zo ɗin nan, abin da hikiman da ake yi, kaga wannan tauna dabinan nan, to shine ke sa buɗe kunnuwa yaro ya ji. Wannan dabinan da ake zuba masa nan shi ke fara idraki da shi, waje alamu sam'a, shi ke buɗe kunnuwansa. Shi yasa ba a yi wa mutum huɗu ba sai bayan kwana 3, ko da ya jigatu a cikin mahaifiyarsa ya huta kenan a kwana 3. To ana zuwa sai a masa talqini, talqini, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna talqini ne, talqini ne. An laƙanta wa yaron abin da ya zo daga wajen Ubangiji, ya san Allah ɗaya ne, to yanzu ma anan ma ɗin Allah ɗaya ne. A yi masa wannan talqini ne wanda malamai suna yi bayan kwana 3 don yaron ya huta saboda ya ji ne, saboda farkon abin da yaro yake fara samu ji ne. Izala suka zo suka rusa, suka ce ba wannan ba. Sannan kuma in ka lura, izala ce ta sa duk wani abubuwa na kafirci ake yin nasara akan musulunci. Duk wani abin da aka ja tsakanin musulmai da kiristoci, da ka ga su suka yi nasara akan mu. Me ya faru? Saboda duk abubuwan da manyanmu suka kafa a kai. Masalan muna shan rubutu, wa man lam yashfa bil wa man menene Ubangiji yake faɗa a cikin Alqur'ani? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu zalimina illa khasara. Kaga shan rubutun nan dafa'i ne, shan rubutun nan maganin maita ne, shan rubutun nan maganin aljanu ne, shan rubutun nan magani, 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 magani. Kar ka mance kwanan nan shugaban muftin Saudiya ya yarda wai shan rubutu yanzu halal ne. Kwanan nan ya yarda. Dama dan Taimiyya ya rubuta shan rubutu yan an nemi alƙalami mai kyau aka rubuta ba komai. Da alƙalamin mai ake yi. An fahimta? To idan mutum ya lura da wayannan abubuwan, kaga laya, laya ba wani abu ne ake kira laya ba. Kuɗi yana hana mutuwa? Kuɗi baya hana mutuwa, amma yana hana a ci maka mutunci.
Laya ma ba ta hana mutuwa, amma tana hana a ci maka mutunci. Wannan kariyan iyayenmu sun yi amfani da shi. Gidan iyayenmu a buɗe, ƙofan a buɗe, sare ne ma ba ƙofa, amma ɓarawo bai isa ya shiga ba, mugu bai isa ya shiga ba. Da aka zo aka ƙaryata iyayenmu ga baki ɗaya, duk wa'inda suka tashi a izalanci yanzu sai mutum ya yi gida, ya sa mai gadi, ya sa kare, amma da kansa zai buɗe ƙofan dan bala'i, saboda bai nemi hirji ta wajen Ubangiji ba. An hana, an ce ƙarya ne. Idan mutum ya duba, ya koma Maqamatul Hariri, ya duba Allahumma ya muhiyal urufati. Maqamatul Hariri shekaranta dubu da wani abu ne muƙama wannan akan muhiya, yanda ake yi da shi akan matafiya da yadda ake dafa'in abubuwa da su wanda bala'o'i ba sa iya. Yanzu duk gabaki ɗaya an hana zuwan wa zuwan izala. Saboda haka sai zamo dukkan abin da yake faruwa a cikin addini a yanzu, za ka ga izala ce ta kawo duk wannan wargajewan al'umma. Kuma aka zo duk abin da za a yi yanzu, in ka ga yara guda 40, in dai an haife su bayan shekara 30 da wani abu ne, to wallahi kaɗan ne za ka same su ke da albarka. Dalili, saboda a zamanin izala aka haife su, yaran ba su samu komi ba, babu natsuwa daga ciki, babu natsuwa da suka fito duniya. Saboda haka kuma duniyar ta wargaje, babu tarbiyya wajen iyayen. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka idan mutum ya duba izala, zai ga izala annoba ne cikin addini, annoba ne cikin addini, wanda su masu manyan, kar ka kawar ɗayan biyu, manyan suna shan rubutu kuma suna da layu, suna da riguna na layu a jikinsu. Manya suna yi, kuma suna da malamai wanda suke neman duk irin wa'innan abubuwan. Duk wani abin da suka hana su, suna yin amfani da shi. Domin ai mun ga alamomi, mun ga abubuwa da yawa wanda aka tsatsare suka babbace a cikin mota. Ba mala'iku ne suka zo suka cire su ba, layan bata ne. Amma kuma kaga mutanen sun kasa ganewa, sai aka zo aka bari wanda za ka ga mutumin da bai kai ya kore ka ba, sai a zo yaro ya bi ka a guje, wai kana kabbara kana gudu, wai kai wai ka san Allah, wai kai kai shirka, ba za ka sa laya ba, ba za ka sha rubutu ba. Amma kuma ga kuma wanda adanal martabati zai kore ka kuma ya cinnawa gidanka wuta, ya rusa gidan kuma, wanda gidan ya kamata kana da dafa inda in yi mutum ya zo ma ba wanda ya isa ga gidan balle ya rusa. Duk wanda ya zo, duk iyayenmu suna da wayannan sirrorin, sai aka karyata su. Wannan kaji bala'o'in da aka shiga. Ko ma kan Fulani, Bafulatani yana tafiya daji. A dajin nan, a cikin zamansa na daji, akwai kuraye, akwai komai. Sandansa zai yi addu'a, ya tofa, ya za ya kewaye gurin. Wallahi ba wani dabban da ya ba wani barawon da ya tsallake wannan gurin. Dan me? Saboda hirji da yake da shi. Da aka zo gabaki ɗaya sai suka shiga izala aksarinsu, saboda babu wanda suka shiga izala kamar Bafulatani, saboda su kuma suna amfani da ta'assubanci, suna amfani da harshe. Da shi shugaban izalan da ya zo da fulatanci yake musu, gabaki ɗaya kawai suka yi muyuli zuwa gare shi. Ƙallan ƙallama wanda aka samu wanda ba su bi shi ba. To ka duba irin bala'o'in da yanzu suke samu, ka duba irin bala'o'in da yake faruwa. Haka kawai na tafi Benue wata rana, na je siyan taya a 1985, motan tabako, na tsallako tsallaken ƙetaren waya, zan zuba tayuna in zo na garin. Sai ga wani soja yana cewa wata Bafulatana, ya ce abin kunya, wai Bafulatani ne Tibi yake koransa ya ƙwace shanunsa. Sai ta ce yanzu muna ijala. Sai ce kun dinga mutuwa kenan, ku je ku yi ta yin izala. Wannan a gabana aka yi, wallahi. Na zo zan zuba tayuna, zan zo nan garin. Kuma gaskiya ne, wannan abubuwan da shirye-shiryen nan baya hana mutuwa, amma yana hana cin mutunci. Ba za ci ma mutunci ba. Nawa muka ga iyayenmu dan fashi ya tsare hanya, iyayenmu su fasa su wuce. Yanzu sai ka ga ƙato babban mutum wanda kake ganin kamar zai zama maka gwamna, sai a ce maka yan fashi sun hana shi wucewa. Kuma haka ne, ba dan komai ba saboda izala. Menene suka yi suka zamo gagararru? Me ba za ku iya yi ku kuma ku karya shi ba? Wannan shine iya gaskiyar lamari. Izala annoba ne cikin addinin Musulunci, annoba ne. Kuma duk wanda ya tafi ya gama yawonsa zai dawo, sai ka ga yana neman ya dawo ya ci ya gyara. Yanzu za a iya sa laya ba komai, yanzu duk abin da yake faruwa kenan. To ashe a nan ya kamata mutanen mu su lura. In mutane da su tashi, su tashi.
In mutane su yi bacci, su yi bacci. Amma duk wa'innan bala'o'in da ke faruwa, wallahi an tsaya ba addu'a ne. Duk masallatai an hana addu'a, sai a ce wa kowa ya yi. Kowa ne malami? Ai ba kowa ne malami ba. Saboda haka kowane masallatai a ce in bala'in nan yanda yake tasowa, a ce a riƙe hasbunallahu kawai. Masalan, ba kawai nake nufin kawai ba, ma'ana ba da nauyi, ba shi da wahala, kowa ya yi. To an riga an koya wa kowane ɗan izala kasala, sai dai ya je ya yi bacci, ya kwanta da mata, shikenan ya tashi. In ka ce mutum ya yi hasbunallahu 1000, ka haɗa shi da tashin hankali, ba zai iya ba, saboda an koya masa lalaci. Izala lalaci ne, izala annoba ne cikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Allah ya kara lafiya.